To fa a yanzu yanzu nan za mu iya cewa wato ta faru ta ƙare akan abubuwan da suke gudana tsakanin wato wa'annan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato Rahama Sadau da kuma wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, wanda a yanzu ta shiga masu wato shigar da ta yi, wato wacce za mu iya cewa wato ta yi zubin na Allah, wato ta yi zubin ustazai, ko kuma mu ce wato 'yan matan makaranta. Wannan babbar jaruma da kuke gani mai suna Momee Gombe tana nema wato ta ɗauko kanta da laya ba gamo, ma'ana tana nema wato ta ɗauko abin da ya fi ƙarfinta, domin a taƙaice tana nema wato ta jangolo wato tsuliyar dodo. Domin a yanzu hujjoji da yawa sun tabbata cewa tana nema ta yi wa wato wannan babbar jaruma mai suna Rahama Sadau rashin kunya, wanda kuma ya tabbatar da cewa idan har ta yi mata rashin kunya, wato komai zai iya faruwa da ita. Domin hujjoji sun tabbata kan cewa wato Rahama Sadau ta fita dukkan wasu abubuwa na faɗin rayuwa, wato ko mu ce na faɗin duniya baki ɗaya. Kamar yadda hujjoji suka bayyana kan cewa Rahama Sadau ta fi Momee Gombe wato yawan masoya a faɗin duniya. Haka zalika Rahama Sadau ta fi wato Momee Gombe yawan masoya a faɗin Najeriya. Sannan bugu da ƙari, hujjoji da sun tabbatar da cewa Rahama Sadau ta fi Momee Gombe wato yawan masoya a cikin nan cikin wato jihar Gomban. Sannan bugu da ƙari, hujjoji da sun tabbatar da cewa Momee Gombe ba ta da yawan masoya wato kamar yadda Rahama Sadau take da shi. Sannan bugu da ƙari, an tabbatar da cewa Rahama Sadau ta fi Momee Gombe wato ilimi, kuma ta fi ta buɗe ido, kuma sannan bugu da ƙari ta fi ta yawon ƙasashe ƙasashe, kuma bugu da ƙari ta fi ta wato yawan kuɗaɗe a banki ko kuma wato a aljihu. Sannan bugu da ƙari, Rahama Sadau ta fi Momee Gombe wato kaifin tunani da kuma buɗewar wato yawan tunaninta. A taƙaice dai wato Rahama Sadau ta fi wato Momee Gombe ɓangararruka daban-daban, musamman ma ɓangaren duniya. Sai dai wato ita kanta wani babbar jaruma mai suna Momee Gombe tana nema wato ta ɗauko kanta Dala Ba Gamo, domin tana nema ta yi wa wannan babbar jaruma mai suna wato Rahama Sadau wa'azi, inda wa'azin kuma yake nema ya janyo mata wato wasu munanan abubuwa, domin ya kai ga cewa a yanzu ana ta yin challenging, ko mu ce ana ta maganganu akan hakan. Domin maganganun da ake ta yi akan ta maganganu ne wanda ake ta cewa wato idan kura tana maganin zawo ta yi wa kanta, domin tana nema ta ɗauko kanta Dala Ba Gamo, musamman ma akan al'amuran da take nema ta gudanar na yanzu. Sai dai wato Rahama Sadau ta yi ƙoƙarin ta ɗauki mummunan mataki akan abubuwan da suke faruwa ko kuma akan hakan, domin ta ba da kyakkyawan wato hujjoji akan ɗaukan matakin da za ta yi. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai ko kuma waɗanda suke bidiyoyi na business, wato kasuwancin su? Ku sani cewa yanzu lokaci ya riga yi, ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mihi sabon YouTube channel. Sannan bugu da ƙari, na 'yan kasuwa waɗanda suke so su kansu kasuwancin su ya bunƙasa su sana a faɗin duniya, domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Domin talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa ko kuma mai magunguna na gargajiya. Domin mu tallata muku baiwa da Allah yi muku, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Sai dai ba mu da cikakken lokaci, domin ya kamata mu koma ainihin abin da ya aji mu, wato ɓangaren takaddama wato Rahama Sadau da kuma Momee Gombe. Domin mutane da yawa suna ta cece kuce kuma suna ta challenging akan abubuwan da ake yi, domin labarin yanzu ya fara, ko kuma mu ce rigimar yanzu suka fara ta. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.